Wasan tawagar Ireland ta Arewa mai taka leda a Newcastle United Jamal Lewis ya kammala koma Sao Paulo ta Brazil, wadda zai bugawa wasannin aro zuwa ƙarshen kakan nan. Mai shekara 26 ya koma St James's Park a 2020 daga Norwich City. Dan Birtaniya na farko da zai taka leda fitaccen ƙungiyar Brazil kenan. Har yanzu West Ham United tana kasuwa domin sayo mai tsaron baya wanda bai da kwantaragi da wata ƙungiyar. Hakan yasa ake alakanta ƙungiyar da Joel Matip wanda ya bar Liverpool da John Egan da ya bar Sheffield United a kakar da ta wuce. Masu tsaron baya daga tsakiya uku take da su tun bayan da Julen Lopetegui ya mai gurbin David Moyes a bara. Sabon dan wasan da ta ɗauka Max Kilman da Jean-Clair Todibo na buga ƙwallo a matakin jiran kota kwana idan an samu matsala da Konstantinos Mavropanos. An tuhumi Leicester City da nuna halin rashin da a wasan da Aston Villa ta doke su 2-1 ranar Asabar a wasan mako na uku a Premier League. Hukumar ƙwallon kafa ta Ingila ta tuhumi ƙungiyar King Power da kasa tsawatarwa 'yan wasa a daidai minti na 93 da aka tada ya muci. An baiwa ƙungiyar nan da rana Alhamis 5 ga watan Satumba domin ta je ta kare kanta kafin a ladabtar da ita. Tsohon dan wasan Liverpool da Barcelona Luis Suarez ya sanar da yi ritaya daga bugawa Uruguay ta maula. Mai shekara 37 ya ɓarke da kuka a lokacin da ya ce ranar Asabar shine wasan ƙarshe da zai buga wa tawagar a karawa da Paraguay a neman gurbin kofin duniya. Suarez shine kan gaba a yawan ciwa a ƙasar ƙwallo mai 69 a raga a wasa 142 wanda ya fara taka mata leda a Fabrairun 2007 a karawa da Colombia. Fitaccen ɗan wasan tennis Jannik Sinner ya kai zagayen kwata final da ƙyar da gumin goshi a farkon makon na US Open bayan da ya caskara Tommy Paul da cin 7-6 da 7-5 da kuma 6-1. Sinner wanda ya fafata a filin da ake kira Arthur Ashe ya zama tilo da ya kai kwata final a manyan gasar tennis da bana. Daga ƙarshe, 'yar wasan tsalle-tsalle da guje-guje ta Uganda Rebecca Cheptegei tana asibitin Kenya rai kwakwai mutu kwakwai bayan da ake zargin tsohon saurayinta da zuba mata fetur sannan cinna mata wuta. 'Yan sanda sun ce 'yar wasan mai shekara 33 'yar gudun fanfalaki wadda ta shiga wasannin Olympic a fari a watan jiya ta ƙone kaso 75 cikin 100 na jikinta. Shi ma kuma wanda ake zargin ya ji mummunan ciwo.